Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara kenan, wacce ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato shugaba Tchiani. A lokacin da babban mawaƙin, shahararren mawaƙin, wato mai suna Dauda Kahutu Rarara, ya yi wa shugaban ƙasar Nijar mai suna Tchiani na jamhuriyar Nijar wa sabuwar waƙa bisa irin mulkin da yake gabatarwa a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ya sa wato shahararren mawaƙin na Najeriya wanda aka fi sani da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi waƙe wato shi shugaba Tchiani domin irin abubuwan da yake yi wa 'yan Nijar ɗin. Lallai babu shakka wannan waƙar ta matuƙar jan hankali da kuma jan kunne a game da su 'yan Nijar. A lokacin da kuma 'yan Nijar suke jin matuƙar daɗi bisa irin wannan waƙar da shi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Tchiani. A lokacin da kuma suke goyon baya kuma suke yaban shi kuma suke jinjina mai da irin wannan waƙoƙin da yake yi wa shugaban ƙasar nasu shugaba Tchiani bisa irin jin daɗin mulkin nashi da suke ji a wato jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka wannan abu ne yake ƙara tunzura mutane da kuma al'ummar wato ƙasar Nijar ɗin akan cewar Rarara yana musu irin abubuwan da suke so a game da irin mulkin da shi wato shugaba Tchiani yake musu. Sannan kuma suna matuƙar jin daɗi da kuma goyon baya na shugaba Tchiani da irin mulkin da yake musu na soja, na mulkin soja a jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana aiki tuƙuru bisa irin yacce yake so ya ga ya ƙara fito da shugaban ƙasa Tchiani domin ya ƙara waƙe shi a idon al'ummar gaba ɗaya Nijar ɗin. Sannan kuma yana so ya ƙara gabatar da shi a idon Nijar ɗin su tabbatar da cewa wato shugaban Nijar, shugaban ƙasa Tchiani, adali ne kuma mutumin kirki ne kuma mutum ne mai amana, mutum ne mai son ci gaban ƙasarsa. A lokacin da yake shigo musu da tsare-tsare kala-kala a Nijar ɗin, wanda irin a baya tsohon shugaban ƙasar nasu samsam bai shigo musu da irin wannan tsare-tsaren da kuma shugabancin ba, a lokacin da shi kuma ya shigo musu da wannan shugabancin da kuma tsare-tsaren. Lallai babu shakka wannan abun ne yake matuƙar jan hankali da kuma irin mutane da yake jan hankali. Sannan kuma yake ƙara gabatar da mutane bisa irin abubuwan da shi shugaba Tchiani yake musu a cikin Nijar ɗin, da kuma irin nuna goyon baya da suke da kuma farin ciki da suke da shi shugaba Tchiani ɗin, da kuma suke ƙara murna da shi Rarara da yake waƙe musu shugaban ƙasar nasu shugaba Tchiani, kuma suke jin daɗin irin wannan abubuwan da yake musu da kuma kasancewa da shi. Lallai babu shakka har a yau har a gobe Rarara ya ce zai ci gaba da yi waƙe shugaban ƙasar Tchiani, wato shi Tchiani, sannan kuma zai ci gaba da waƙe shi kuma zai ci gaba da yi mai abubuwan da yake so a duk lokacin da ya tashi mai waƙa. Sannan kuma ya ce zai mai zazzafan waƙa wacce yake son ta mai cike da ɗimbin mamaki da kuma abubuwa kala-kala. A lokacin da shi Muhammad Tchiani ya fito ya ce zai yi wa Rarara dunƙule kuma sannan zai mai kyauta ta musamman bisa irin wannan waƙoƙi da yake mai da kuma irin wannan abubuwan da yake mai. Lallai babu shakka wannan abun ne yake matuƙar ƙara jan hankalin mutane a social media, sannan kuma ya ja cece-kuce a game da wasu suke cece-kuce a irin wannan abubuwan da suke kasancewa kuma suke faruwa a game da wannan abubuwan da yake ƙara kusanto mu, a lokacin da kuma suke ganin shugaba Tchiani ya zo gab da lokacin ainihin zaɓe in yayi za a zo a ƙara zaɓa. Amma 'yan Nijar sun dage sun ce sam ba fa wanda za su ƙara zaɓa ya mulkan musu wato Nijar ɗin shi shugaba Tchiani, sannan kuma shi kaɗai za su iya zaɓa a shugaban ƙasa, sannan kuma babu wani wanda za su iya ajiyewa a mulkin kujerar tasu in dai ba shugaba Tchiani ba, babu wani wanda za su iya bari ya zama shugaban ƙasar tasu. Wannan abun ne ya sa mutane suke ƙara farin ciki da goyon baya a haka. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin samun sababbin waƙoƙin da.